وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, yammacin 20 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1445, wanda ya daidai da 30 ga watan uku shekarar bature ta 2024. Wannan shi ne darasi na 395 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan makaranta ta Darul Hadithi Salafiya, makarantar da Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta kadai don kira zuwa ga Alkur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, a jiya mun kwana a ƙarƙashin ayoyin Suratul Ma'ida. Muna tadabburi a cikin ayoyin tafsirin Suratul Ma'ida tun daga kan aya ta 72, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, har zuwa kan aya ta 76, qul ata'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'a wallahu huwa as-sami'ul 'alim. Mun yi alkawali a jiya cewa a yau za mu ɗauko ƙasaitaccen tafsirin Profesa Taqiyuddin Al-Hilali, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa, tafsirin ayoyin aqida, wanda wannan littafi wanda sunansa Sabilur Rashad fi Hadi Khairul Ibad yana daga cikin littattafai waɗanda suke muƙarrara, wato littattafan da aka ƙarrara daga cikin littattafan tafsiri na ayoyin aqida a wannan makaranta ta Darul Hadithi Salafiya, wanda a Sheikh Albani, Allah ya gafarta masa, shi yake karantar da littafin a lokacin rayuwarsa. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mashi. Za mu karanta tafsirin waɗannan ayoyi a cikin tafsirin Sabilun Rashad insha Allah. Amma kafin nan malam zai maimaito mana waɗannan ayoyi, sannan waiwaye su kaɗan, sai mu ci gaba daga inda muka kwana insha Allah ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki shi taimaka. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, laqad kafara alladhina qalu, haƙiƙa waɗanda suka ce inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, lallai Allah abin bauta shine Almasihu Isa ɗan Maryam. Haƙiƙa waɗanda suka faɗi haka sun kafirta, kafirai ne, in ji Allah. Wa qala al-masih, kuma shi Almasihu cewa ya bani Isra'il, ya ku ‘ya'yan Isra'il, u'budullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku. Wannan shi ne abin da Annabi Isa ya yanke wa duk wani wato wanda yake da'awar mabiyinsa ne hanzari, shi ne ya sanar da shi cewa lallai Allah shi ne Ubangijinsa, shi Isa ɗin bawan Allah ne, kuma su ma Allah shi ne Ubangijinsu, yadda yake bawa haka su ma bayi ne na Allah, don haka su bauta wa Allah, Ubangijin Annabi Isa kuma Ubangijinsu, Ubangijin kowa da kowa. U'budullaha rabbi wa rabbakum. Wannan a wurare da yawa haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, Annabi Isa ya faɗa wa mutanensa. Za mu karanta a ƙarshen wannan sura ta Ma'ida, a inda Allah Maɗaukakin sarki zai tambayi Annabi Isa a ranar alƙiyama. A anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Kai ne ka ce wa mutane su riƙe ka da mahaifiyarka a matsayin abeban bauta, alloli da ake bautawa ba Allah ba? Qala, sai ce subhanak, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, Bai halatta gare ni ba, bai dace gare ni ni bawa na nemi abin da ba ni da haƙƙi a cikinsa ba. In kuntu qultuhu faqad alimta. Allah, in har na faɗi ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik. Allah, ka san abin da ke raina, ban san abin da ke ranka ba ya Allah. Innaka anta allamul ghuyub. Ya Allah, kai ne kadai masanin gaibi. Ma qultu lahum, ban ce da su komi ba, illa ma amartani bi, sai abin da ka umurce ni da na isar musu. Saƙon da ka ce na isar musu shi na isar, cewa an i'budullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku. Kaga shi ne wa qala al-masihu ya bani isra'ila a'budullaha rabbi wa rabbakum ma qultu lahum illa ma amartani bih an i'budullaha rabbi wa rabbakum. Kamar yadda wannan shine ita ce magana ta farko da Annabi Isa ɗan Maryam zai faɗa wa mutanensa tun yana cikin tsumman goyo, da ya ce qala inni Abdullah, ni bawan Allah ne. Sannan haka ya faɗa, Allah ya ba da labari a suratu Ali Imran, haka a nan suratu Maryam da cikin suratu Zukhruf: wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wa li uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu. Hakanan a cikin suratu Maryam: inna Allaha huwa rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Haka a cikin suratu Zukhruf da Allah madaukakin sarki ya ce walamma duriba ibn Maryama mathalan idha qaumuka minhu yasiddun wa qalu a alihatuna khairun am hu ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun in huwa illa abdun an'amna alayhi wa ja'alnahu mathalan li bani Isra'il ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم. ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. Duka waɗannan ayoyi suna shaida abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarci Annabi Isa da ya faɗa wa Banu Isra'ilawa cewa lallai su bauta wa Allah, Allah Ubangijinsa kuma Ubangijinsu. Innahu man yushrik billah, Allah ya ce lallai a yadda al'amarin yake, wanda duk ya yi wa Allah shirka, ya yi wa Allah tarayya, ya haɗa shi da wani wurin bauta, ya riƙa kiran Allah yana kiran wani a matsayin abokin tarayya, a matsayin annid wal mathil wal kuf wal nadhir, Allah ya ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Tabbas haƙiƙa Allah ya haramta masa shiga aljanna. Wato in ya mutu yana shirka, in bai tuba ba, Allah Maɗaukakin sarki ya haramta masa aljanna. Wa ma'wahun nar, makomarsa a lahira ita ce wuta. Allah ka tsare. Wa ma lil-zalimin min ansar, kuma azzalumai ba su da mataimaka. A aya ta 73 Allah Maɗaukakin sarki ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Haƙiƙa waɗanda suka ce Allah shi ne cikamakin alloli uku, wato shi ne na ukun alloli guda uku, haƙiƙa waɗanda suka faɗi haka sun kafurta. Wato waɗanda suke da aƙida ta Trinity, aƙidar Allah uku, Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhi mai tsarki, ko Allah ɗa, Allah uba, Maryamu Allah. Waɗanda duk suka faɗi haka, Allah ya ce tabbas haƙiƙa, tabbaci haƙiƙa waɗannan sun kafurta, kafirai ne.
Wa ma min ilahin illa ilahun wahid, kuma babu abin bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai Allah guda, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Shi ne kaɗai abin bauta na gaskiya a sama, kuma shi ne abin bauta na gaskiya a ƙasa. Wa huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. Allah shi ne al-ma'budul haqq, abin bauta na gaske a sama, kuma shi ne abin bauta na gaske a ƙasa. Wanda duk ya ce Allah uku ne ko ɗayan cikamakin alloli guda uku, wannan ya kafirta. Wannan ya yi daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki da muka karanta a cikin suratu An-Nisa, inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce da Kiristoci, wato Nasara 'yan mishan, ya ce la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq innama al-masihu Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min fa'aminu billahi wa rusulihi wa la taqulu thalatha intahu khairun lakum. Allah ya ce kada ku ce Allah ɗayan alloli guda uku ne. Wannan kafirci ne, wannan shirka ne. Allah ya ce ku hannu, ku daina faɗin haka, shine kaɗai alkhairi a kanku, shine alkhairi a gare ku. Allah Maɗaukakin sarki a nan ya ce wa illam yantahu amma yaqulun, in har ba su hannu daga abin da suke faɗi na shirka ba, da yi wa Allah kirarin abokan tarayya da kishiya, in har ba su hannu ba, kamar yadda a can suratul Nisa ya ce ku hannu shine kaɗai alkhairi a gare ku. In ba ku hannu ba, wa illam yantahu, in har ba su hannu ba, amma yaqulun, daga abin da suke faɗi na shirka da kafirci, la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Allah ya ce wallahi tabbas kafirai daga cikinsu azaba mai raɗaɗi sai ta shafe su, sai ta shafe su. Don haka waɗannan ayoyi suna tabbatar da faɗin Allah uku ne kafirci ne, kuma suna tabbatar da kafircin Nasara, wato dukkan Kiristoci kafirai ne. Don haka akwai buƙatar a kira su zuwa ga addinin gaskiya, akwai buƙatar lallai a kiraye su zuwa ga kaɗaita Allah. In har da gaske su mabiyan Annabi Isa ne, to Annabi Isa kaɗaita Allah ne. Annabi Isa bai ce shi Allah ba ne, kuma bai ce mabiyan shi su riƙe shi a matsayin Allah ba. Mahaifiyar shi bata ce ita Allah ba ce, kuma bata ce, kuma shi ma bai ce su riƙe ta a matsayin Allah ba. Allah ɗaya ne, shi suka bautawa, kuma shi Annabi Isa ya umarci mutanensa da su bautawa, kamar yadda muka karanta. Don haka su riƙe shi a matsayin ɗa ko a matsayin Allah, wato ɗa a wurin Allah, ko su ce ɗan Allah ne, ko su ce wato shi ma Allah ne, ko su ce mahaifiyarsa Allah ce, duka waɗannan shirka ne, kafirci ne. Wanda duk ya yadda da haka ya faɗi ya ƙudurce, tabbas wannan mutum kafiri ne. Allah Maɗaukakin sarki bai riƙi ɗa ba, hasali ma kirari da suke wa Allah cewa ya riƙi ɗa, wannan mummunar kalma ce, wannan muguwar kalma ce, muninta ya kai duwatsu sun kusa su rugurguje, teku ta yi ambaliya ta fashe, sama ta faɗo ta tsage, saboda ana yi wa Allah Maɗaukakin sarki kirarin da. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a suratu Maryam. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza kalla sayakfuruna bi'ibadatihim wa yakununa alaihim didda alam tara anna arsalna ash-shayatin 'ala al-kafirin ta'uzzuhum azza fala ta'jal 'alayhim innama na'uddu lahum 'adda yawma nahshuru al-muttaqina ila ar-rahmani wafda ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من أذن له الرحمن لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ Suka ce Ar-Rahmanu, Allah bai rahama, ya riƙi ɗa, ittakhadha walada. Allah ya ce laqad ji'tum shay'an idda. Sun zo da mummunar magana, maganar da kunnuwa ba su san ji, in dai kunnuwa ne na masu imani. Laqad ji'tum shay'an idda takadu samawatu yanfatirna yatafattarna, sama ta kusa ta tsatsage, ta farfashe, ta rugurguje. Takadu samawatu yatafattarna min, sama ta kusa ta tsatsage ta rugurguje, minhu, saboda munin abin da ake yi wa Allah kirarin da. Watan shaqqul ard, ƙasa ta kusa ta kikkece ta tsatsage. Wata khirwul jibalu hadda, duwatsu sun kusa su faɗo su rugurguje. An da'aw lirrahmani walada, saboda ana yi wa Allah kirarin ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, kuma bai dace ga Allah mai rahma bai riƙi ɗa ko ya haihu. Haihuwa ko riƙar ɗa wannan na ƙasa ce, tawaya ce a nasabta haka ga Allah. In kullu man fi samawati wal ard illa ati rahmani abda, dukkan wata halitta da take cikin sama ko ƙasa face sai ta zo wa Allah Maɗaukakin sarki a matsayin bawa. Laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Wannan na daga cikin munanan kalmomi waɗanda hatta halittun Allah Maɗaukakin sarki, halittar sama da halittar ƙasa da duwatsu, suna ji kamar su rugurguje, kamar su fashe, kamar a yi girgizar ƙasa, saboda ana kirawa Allah Maɗaukakin sarki ɗa, saboda ana nasabtawa Allah Maɗaukakin sarki abin da bai cancance shi ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi waɗannan duka kafirci ne kuma shirka ne, kiran wani Allah. Shi yasa a aya ta 74 Allah Maɗaukakin sarki ya kwaɗaitar da duk wani wanda yake yi wa Allah shirka ya zuwa ga tuba. Allah ya kwaɗaitar da shi ya bar shirka, ya bar kiran wani Allah, ya daina kafirci, ya tuba, ya kaɗaita Allah. Allah ya ce afala ya tubuna ila Allah, yanzu su ba za su tuba zuwa ga Allah ba, wa yastaghfiruna, su nemi gafarar Allah daga shirka da kafirci da suke yi. Wallahu ghafurur rahim, alhalin Allah mai gafara ne mai rahma ne. Mal masih ibn maryama illa rasulun, Almasihu dan Maryamu bai zamo ba illa rasulun face manzo, qad khalat min qablihi rusul, wanda manzanni sun shuɗe gabaninsa, an samu manzanni waɗanda suka gabace shi. Wa ummuhu siddiqa, kuma mahaifiyar shi mai yawan gazgata Allah ne, mai yawan gazgata kalmomi na Allah ne. Mahaifiyar shi siddiqa ce, mai gazgata wahayin Allah ne. Kana ya'kulani ta'am, da shi Almasihu Isa ɗan Maryam da mahaifiyar shi Maryamu sun kasance suna cin abinci. Wato cin abinci da suke dalili ne akan ba su da rabo, ba su da hazzi na rububiyya, ba su da haƙƙi na abauta musu, ba su da haƙƙi na a riƙe su a matsayin abeban bauta. Kana ya kula ni ta'am, ai mutane ne sai dai masu daraja, ba alloli abin bauta ba, mutane ne saboda suna cin abinci. Kaga wannan yana tabbatar da bashariyatuhuma, mutane ne ba mala'iku ba, mutane ne bayi ba abeban bauta ba, wato ba abin a riƙe su a matsayin waɗanda za a riƙa bautawa ba ne. Ba a bautawa annabawa komin darajarsu komin matsayinsu, to balle waɗanda suke ƙasa da annabawa wurin falala da daraja. A annabawa imani ake da su, bin su ake cikin abin da suka zo da shi daga wurin Allah, son su ake, fifita su ake fiye da sauran halittu, jin su a rai ake sun fi kowa falala, amma ba abeban a riƙe su a matsayin abeban bauta ba ne.
Kana ya'kulani ta'am, suna cin abinci. Wannan yana tabbatar da 'yan adam ne. Kaga kamar sauran annabawa da aka aiko ya zuwa ga mutanensu, sai mutanen suka riƙa cewa anu'minu li basharaini mithlina wa qaumuhuma lana abidun. Wato ne yana tabbatar da bashariyatul rusul, annabawa mutane ne, ba mala'iku ba ne, mutane ne, ba abeban bauta ba ne, ba alloli ba ne. Mu'jizoji da suka zo da shi daga wurin Allah, ba mu'jizar tana nuni akan abeban bauta ne da za a bi su a bauta musu. A'a, mu'jiza alama ce da take tabbatar da su ɗin annabawa ne na gaske daga wurin Allah. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratul An'am yake tabbatar da cewa shi Allah Maɗaukakin sarki shi ne kaɗai mahalicci wanda shi ke ciyarwa ba a ciyar da shi, baya ci baya sha. Ci da sha bukatu ne na 'yan adam, bukatu ne na bayi. Shi mahalicci bai da buƙatar ci, bai da buƙatar sha, bai da buƙatar ɗa, bai da buƙatar mata. Lam yattakhidh sahibatan wala walada. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce qul a ghayra Allahi attakhidhu waliyan fatiri samawati wal ard wa huwa yut'imu wa la yut'am. Wa huwa yut'imu, shi ke ciyarwa, wala yut'amu, ba a ciyar da shi. Dan ba a ciyar da Allah, Allah bai ci bai sha. Ci da sha bukatu ne na ɗan adam, alama ce ta tawaya. Nasabtawa Allah ci da sha, to wannan alama ce ta tawaya. To amma ci da sha alama ce ta bayi, ba alama ce ta wato ar-rabbu ba, alama ce ta al-marbubu, alama ce ta bawa wanda yake da mahalicci da ke kula da shi. Shi yasa a cikin kissar Annabi Ibrahim a Suratu Shu'ara, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa haka da wasu ababe waɗanda khasiyya ce ta rububiyar Allah Maɗaukakin sarki da yake yi wa bayansa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce watlu alaihim naba'a Ibrahim إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. كاغا الذي خلقني فهو يهدين, Allah shi ya halicce ni kuma shi ke shiryar da ni. Wallazi huwa yut'imuni wa yasqi, shi ke ciyar da ni, shi ke shayar da ni. Kaga wannan yana daga cikin khasiyya ta bayi waɗanda suke almarbubun, ciyarwa da shayarwa Allah kaɗai shi ke wa bayansa, su ba sa masa. Don haka cewa kana ya kula da ta'am daidai yake da an sance musu, an ƙwace musu da abin da mutane suka riƙa nasabta musu wanda ba nasu ba, shi ne rububiyya, cewa su ɗin alloli ne. Allah Maɗaukakin sarki ce to ai suna cin abinci, yanzu wanda yake cin abinci ya cancanci abauta masa ya zama Allah? A bai cancanta ba. Kana ya kula da ta'am. Allah ya ce unzur kaifa nubayyinu lahum al-ayat, dubi yadda muke yi musu bayanin ayoyi. Thumma anzur anna yufakun, sannan ka dubi yadda ake kautar da su, dubi yadda ake kautar da su daga kan tafarkin Allah. Dubi yadda Allah Maɗaukakin sarki ke bayyanar da dalilai da ke tabbatar da ba wanda ya cancanci abauta masa sai Allah.
Dubi kuma yadda ake kautar da Kiristoci, ake batar da su, malamansu suke batar da su, suke misleading ɗinsu, suke kautar da su daga kan tafarki na gaskiya. Allah Maɗaukakin sarki sai ya kira da su Nasara waɗanda suke da'awar Allah uku ne, da waɗanda suke cewa komai Allah ne, da waɗanda suke wa Allah shirka da tarayya, suka riƙar masa kishiya, suke kiran wani wanda ba Allah ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka ce da su a ta'buduna min dunillah, yanzu za ku riƙa bautawa wanda ba Allah ba, za ku riƙa kiran wanda ba Allah ba, ma la yamliku lakum darran wala naf'a, wanda ba zai iya cutar da ku ba ko ya amfanar da ku, ba zai iya mallaka muku cutarwa ko amfanarwa ba. Wallahu huwa as-sami'ul alim. Alhalin Allah shine as-sami' shine mai ji, al-alim Allah shine masani. Wato wannan yana tabbatar da cewa ko da an kirayi Annabi Isa an riƙe shi a matsayin Allah ko an mai da mahaifiyarsa Allah, to ba su iya tsinanawa mabiyansu wani abu na cutarwa, ba su iya mallaka musu amfanarwa. Shi yasa kamar yadda waɗancan ayoyi na ƙarshen wannan sura ta Ma'ida take tabbatarwa cewa a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahayn min dunillah qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad 'alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta 'allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bih an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu 'alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqib 'alayhim wa anta 'ala kulli shay'in shahida in tu'adhibhum, ya Allah in ka azabtar da su, fa innahum ibaduk, dama dai su ai bayinka ne, mallakarka ne, halittunka ne, bayinka ne, ba wanda zai ce dambe. Wa in taghfir lahum, idan kuwa har ka gafarta musu, fa innaka antal azizul Hakim, Allah kai mabuwayi ne, al-aziz ne kai, kuma kai gwani ne mai hikima, Allah kai mai hikima ne. Kaga wannan yana tabbatar da Annabi Isa ba zai iya tsinana musu ya mallaka musu wani amfani ko cutarwa ba, ba zai iya kange su daga azabar Allah Maɗaukakin sarki a ranar alƙiyama ba. Shi yasa Allah ya ce yanzu ku za ku riƙa bautawa abin da bai mallaka muku cutarwa ko amfanarwa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce qala Allah hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum. A yau rana ce da gaskiyar masu gaskiya za ta amfane su, gaskiyar addininsu da gaskiyar imaninsu. Wato a wannan ranar wanda duk ya mutu yana shirka, to kai baka isa ka mallaka mushi amfani ka tseratar da shi daga azaba ba. Wa ma lil zalimin min ansar, azzalumai ba su da mataimaki. Kaga azzalumai a nan su ne kafirai waɗanda suke mushrikai, waɗanda suka mutu suna shirka. Shi yasa a hirɗinka da aiwata shirka, aikata shirka, shirka shine zunubi mafi muni, kamar yadda waɗannan ayoyin dukansu suna tabbatar da lallai ne a matsayinka na bawan Allah ka gina tauhidinka, ka ƙarfafa aƙidarka, ka kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ba tare da kana haɗa wani a matsayin abin tarayya tare da Allah Maɗaukakin sarki ba. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu, kuma ka shiryar da dukkan waɗanda suke wato kan addinin da yake ba daidai ba. A cikin mujalladi na farko na wannan tafsiri na Sabilur Rashad, kamar yadda muka yi alkawali a taƙaice za mu bi a mujalladi na farko daga shafi na 307, malam ya ce ya kulu ta'ala. Ka kumanta wannan tafsirin asali talifi ne na babban malami masanin aƙida, masanin ilimi, Wanda Allah ya yi wa baiwa na ilimi fanni-fanni, Profesa Muhammadun Taqiyuddin Ibn Abdulkadir Hilali, wanda babban malami ne wanda yake ba magribi, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya mishi baiwa da kewaye duniya da sanin ilimi da sanin harsuna wato iri-iri. Ya rubuta wannan tafsiri na ayoyin aqida, amma ya gina tafsirin shi ne kacokan akan tafsirin Ibn Kathir. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Ta'aliki da takhriji da taqdimi na Abu Ubaida Mashhur Ibn Hassan Alu Salman hafizahullah. Daga shafi na 307 ya ce, ya ƙulu ta'ala hakiman bi takfiri firaqin nasara. Allah Maɗaukakin sarki a cikin waɗannan ayoyi yana bayyana hukuncin kafirtar da Kiristoci, wato yana hukunta cewa lallai Kiristoci da dukkan ƙungiyoyinsu kafirai ne. Ayoyin suna tabbatar da haka. Min al-malakiyya wal yaqubiyya wan nasturiyya mimman qala minhum bi anna al-masiha huwa Allah. Daga cikin waɗannan ɓangarori na Kiristoci waɗanda suka ce lallai Almasihu Allah ne, haka suke cewa. A nan da Hausa, maguzawa daga cikin maguzawan Hausawa gashi nan suna waƙa da Hausarka suna cewa Almasihu Allah ne. To wannan kafirci ne, kuma akwai ƙalubale akan musulmi. Musulmi na ce, ba malamai kaɗai masu wa'azi ba, musulmi tun daga kan masu mulki da sarakuna da 'yan siyasa da masu kuɗi da malaman su kansu, akwai ƙalubale a kan ku. Ku tashi ku ciyar da dukiyarku, ku yi amfani da matsayinku na mulki da kujerunku na sarauta. Malamai, ku tashi ku yi amfani da iliminku, ku shiga ƙauyaku da garuruka, ku riƙa musuluntar da waɗannan waɗanda suke asali 'yan uwanku ne, danginku ne. In ba haka ba, akwai ƙalubale babba akan musulmi, ba malamai ba, musulmi. Saboda kullum idan irin wannan challenge ɗin ya tashi, to malamai ake wurgo wannan ƙalubalen. Don haka sai a turo wa malamai a ce ga wani video clip an tafi ana ta kiristantar da Fulani, ana mai da su Kiristoci, ga sunan sai a nuno wato Kiristoci sun je musu har cikin rigagensu a cikin dazuzzuka inda suke rayuwa. Sun je musu da Bible, sun je musu da wato kayayyaki waɗanda suke jan hankalinsu zuwa ga addininsu da Kirista. Don haka sai a turo wa malami a ce, to malamai ku tashi tsaye. A malamai dama suna wa'azi, suna karantarwa. Ina masu kuɗinku? Ina 'yan siyasanku musulmi? Ina sarakunanku? Ina masu hannu da shunin cikinku? Ina dattawanku? To sannan sai ku haɗu gaba ɗayanku da malamanku, sai a fitar da wani tsari. Masu kuɗi su yi amfani da dukiyarsu a samar da motoci, a samar da abeban hawa, a samar da abubuwan da za a tafi musu da'awa da shi. Sannan su ma waɗanda za su fita da'awa a ajiye musu abin da za su ajiye wa iyalansu a gida. A samar da wata wato gidauniya ta training waɗanda za su tafi yin wa'azi da yaɗa bisharar addinin Musulunci. Wannan yana daga cikin challenge, ƙalubale akan dukkan musulmi, ba malamai kaɗai ba. Saboda ana ganin ai malamai kuna ta li'irabi a gari, ga jahilai can 'yan uwanka a ƙauye ana kiristantar da su, ko kuma a ce gashi kuna ta yi wa juna raddi. Na'am, daidai ne a bi ƙauyaku a riƙa fita da'awa, a riƙa fita wa'azi. Wannan yana daga cikin alheran tsohon gwamnan Kano, Allah Maɗaukakin sarki ya saddada wato takunsa, shi ne Ganduje. Yana daga cikin alheran shi wato samar da wani tsari na gidauniyar musuluntar da Kiristoci da maguzawa. Wannan alkhairi ne. Habbaza ina ma dai 'yan siyasar Suna ware wani ɓangare na ayyuka da suke yi na siyasarsu, suna ware wasu kuɗaɗe daga cikin kuɗaɗen da ake ba su su hidimta wa al'ummarsu, su ware waɗannan kuɗaɗen su riƙa hidimta wa addini, suna siyan motoci, suna siyan kaza, suna ware maƙudan kuɗaɗe ana zuwa ana yi wa Kiristoci wa'azi, ana karantar da jahilan musulmi, ana yi musu wa'azi, ana shigo da su addinin musulunci. Ina ma dai haka. Wannan wani abu ne wanda yake ƙalubale ne, amma wallahi ɗan siyasa ya kawo muku shinkafa ya raba muku da azumi ku cinye, ya kawo muku injin markaɗe, ya kawo muku kwamfuta, ya kawo muku kaza, wallahi wannan bai wadatar ba. Wani aiki yake yi don haɓaka addininku? Ya kamata mutane su riƙa la'akari mana. Wannan shine abin da ɗan siyasa zai ya gyara siyasar shi. Na'am, daidai ne ka raba ma mutane abinci, daidai ne, amma wannan ba shi ne kaɗai abin da za ka yi mana ba. Mu musamman a matsayinmu na waɗanda babu abin da ya fi mana daraja irin addininmu, ba abin da ya kai mana addininmu daraja da kima. To ka ware wasu kuɗaɗe daga cikin kuɗaɗe da ake cewa constituency allowances da ake baku da kaza da kaza da kaza, ko kuma ka ƙarfafa abin da yake da'awa ne, duk abin da ya shafi aiki da hidimtawa addini da yada addini da karantar da addini. To lallai ne a matsayinka na ɗan siyasa ko shugaba ko mai mulki ko mai kuɗi, yana daga cikin abubuwa na alkhairi da za ka yi kai wa kanka, kai wa kanka ya amfane ka a lahira, kuma kai wa kanka tun da kai ɗan siyasa ne, kai wa kanka, mana in ma bai amfane ka ba, aƙalla ya amfani wasu. Ya rage in ka yi don siyasa shi kenan, in siyasa ta zo kai kamfen da shi, oho, ladan ka ka rusa, amma aƙalla addinin musulunci ya ƙaru da wata hidima da ta fito daga cikinka. Don haka shinkafa da ake ba mutane da madara da kuɗaɗe da kaza da kaza da kaza daidai ne a ci gaba da yi, amma a sanya za a yi a hidimta wa addininku, a tallafa addininku, a yada addininku. Kuma ina ma dai masu addini da ke kusa da waɗannan 'yan siyasan da masu mulkin, abin da suke faɗa musu kenan, ma'ana su wakilci musulmi wurin gabatar da bukatu na musulunci zuwa ga waɗannan masu mulkin da waɗannan 'yan siyasa. Allah Maɗaukakin sarki shi kiyaye. Akwai takaici ƙwarai da gaske ka ga Bahaushe ɗan uwanka a ce maka ba Katsine amma ba ma guje, a ce kaza, a ce kaza, ka ji Hausa fut a bakin shi ta fi taka, amma kuma ka ga kaico kafiri ne, Kirista ne. Akwai takaici ƙwarai da gaske. Akwai takaici ka ga mutum Bafulatani fut gaba da baya, amma sai ka ga cewa Kirista ne. Akwai takaici. Yanzu akwai wurare da yawa a cikin garin Abuja wanda 'yan gudun hijira na Boko Haram suka tashi suka je can, aka samu Kiristoci suka je suka kafa sansani a cikin sansanin 'yan gudun hijira, suna ba su abin da bai taka kara ba balle ya karya, suna tariddantar da su, suna maishe su Kiristoci. Idan ka tafi ƙauyakun Kano, ƙauyakun Katsina, nan ƙauyakun Zaria, za ka ga duk ga sunan Kiristoci ne suke bi ƙauye-ƙauye suna wato riddantar da musulmi, suna maishe su Kirista. Abin akwai takaici jama'a, kuma duk musulmi dole ne abin yi masa zafi. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. Malam ya ce ya ƙulu ta'ala hakiman bi takfiri firaqin nasara min al-malakiyyati wal yaqubiyyati wan nasturiyya mimman qala minhum bi anna al-masih huwa Allah. Malam ya ce ta'ala Allah, Allah ya ɗaukaka an qaulihim, daga mummunar maganar da suke nasabta wa Allah. Wa tanazzaha wa taqaddasa, Allah ya tsarkaka ya tsabtata uluwan kabira, Ya ɗaukaka ɗaukaka mai girma daga a ce yana da abokin tarayya. Hada wa qad taqaddama anna al-masiha Abdullahi wa rasuluhu. Ya gabata cewa lalle Almasihu bawan Allah ne, manzon Allah ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Wa kana awwalu kalimatin nataqa biha wa huwa saghirun fil mahd an qala inni Abdullah. Kalma ta farko da ya furta tun yana ƙarami a tsumman goyo cewa yi lallai ni bawan Allah ne, ni bawan Allah ne. Walam yaqul inni ana Allah, bai ce lallai ni ne Allah ba, wala ana ibnullah, bai ce ni dan Allah ba ne. Bal qala inni Abdullah, cewa lallai ni bawan Allah ne. Atani alkitab, ay a'tani alkitab, Allah ya bani littafi shine Injila, wa ja'alani nabiyya, kuma ya sanya ni na zama manzo, ya zama na zama annabi. Wa kadhalika qala lahum hala kuhulatihi wa nubuwatihi, haka nan sa'ad da ya girma haka ya faɗi wa mutanensa, amiran lahum bi ibadatillahi rabbi, yana mai umurtar su da su bauta wa Allah ubangijinsa, wa rabbihim, kuma ubangijinsu, wahdahu, shi kadai, la sharika la, ba shi da abokin tarayya. ولهذا قال ta'ala, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wato tunda ya tabbata shi bawan Allah ne Annabi Isa, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da hukuncin kafirci akan wanda duk ya allantar da shi, ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Hakika waɗanda suka ce lalle Allah shine Almasihu dan Maryam sun kafirta. Wa qala al-masih, kuma Masihu cewa ya bani Isra'il, ya ku ƴaƴan Isra'il, u'budu Allah rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku. Innahu man yushrik billah ay faya'budu ma'ahu ghayrahu, ya riƙa bautar wani tare da Allah, wato bai bar bauta wa Allah ba, sai dai ya haɗa Allah da wani ya yi masa shirka. Allah ya ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna, to wanda duk yayi haka Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'wahu an-nar, makomarsa a lahira ita ce wuta, ai faqad aujaba lahu an-nar, hakika Allah ya wajabta ta masa shiga wuta, wa harrama alaihi aljanna, kuma ya haramta masa shiga aljanna. Kama qala, kamar yadda ya ce, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, lallai Allah baya gafartawa idan aka mutu ana shirka da shi, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma yana gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. Wa qala ta'ala, sannan a wani wuri Allah ya ce, wa nada ashabun nari ashabal janna, yan wuta suka kira yan aljanna suka ce, an afidu alaina min alma, ku kuɗan kwarfo mana ruwan aljanna mu da kuɗan ɗebo mana mu sha, ko ma jika makoshi, ko ma samu sauƙi da sassauci. Qala, sai Allah ya ce, inna Allah harramahuma ala alkafirin, lalle Allah Maɗaukakin sarki ya haramta, wato asalin aljanna ya haramta ta ga kafirai. An afidu alaina min alma'i aw mimma razaqakum Allah, qalu inna Allah harramahuma ala alkafirin. Wato ruwa da arzikin lahira, shiga aljanna, Allah ya haramta su ga kafirai. Wato duk wanda ya mutu yana kafirci, ya mutu yana shirka, ba zai shiga aljanna ba. Wa fi sahihayn anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba'atha munadiyan yunadi fi an-nas. Hadith ya tabbata a cikin Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya aika wani mai kira cikin mutane ya yi shela cewa innal janna la yadkhuluha illa nafsun muslima, lallai aljanna babu wata rai da za ta shige ta sai ran da take musulma. Duk wanda ya mutu ba akan musulunci ba, wannan mutum ba zai shiga aljanna ba. Wa fi lafzin mu'mina, a wani lafazi rai mu'mina. Wa taqaddama fi awwal surati an-nisa 'inda qawlihi inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih hadithu Yazid ibn Abi Musa an Aisha. Yace hadisi ya gabata a farkon Tafsirin Suratun Nisa, ƙarƙashin tafsirin aya ta 116 a cikin Suratun Nisa, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih. Hadisi ya gabata, hadithin Yazid dan Abi Musa daga Aisha cewa ad-dawawinu thalatha, fa dhakara minhum, wato littattafai na rubutun ayyukan bayi nau'i uku ne. Daga ciki sai ya ambata cewa akwai diwanan, akwai littafin da an rubuta ayyukan da la yaghfiruhu Allah, la yaghfiruhu Allah, Allah baya gafartawa. Huwa shirku billah, shi ne aikin da aka yi shirka ga Allah. Don haka duk wanda ya mutu yana shirka, fau fau fau, Allah ba zai karɓi tuban shi ba, ba zai gafarta mishi ba, ba zai taɓa shiga aljanna ba. Allah ka tsare mu daga shirka. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna, wanda duk ya mutu yana shirka to lallai Allah ya haramta masa shiga aljanna. Alhadithu fi Musnad Ahmad, hadithin yana na a cikin Musnad na Ahmad. ولهذا قال تعالى إخبارا عن عيسى أنه قال لبني إسرائيل. Shi yasa Allah ya ba da labari dangane da Annabi Isa cewa ya ce da Banu Isra'ilawa, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Azalumai ba su da mataimaka. Ay wa ma lahum inda Allahi nasirun wala mu'inun. Su a wurin Allah ba su da wani mataimaki wanda zai tsamo su daga azaba, wala munqidhun, ba wanda zai ceto su, mimma hum fi, cikin abin da suke ciki na azaba. Wa qawluhu ta'ala laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Qal Ibn Kathir, wato shine ma'anar kaf ɗin nan, ka kumanta dama tun a cikin introduction na wannan tafsirin ya faɗi cewa duk inda ka ga ya rubuta kaf, ramzi na kaf ramzi ne na Ibn Kathir, wato yanqulu an Ibn Kathir. Ibn Kathir ya ce ikhtalafu, malaman tafsiri sun yi saɓani, ay al-mufassirun, game da inna Allah thalithu thalatha, cewa waɗanda suka faɗa haka suka ƙudirce cewa Allah ɗayan alloli uku ne sun kafirta. Malaman tafsiri sun tattauna, faqila المراد بذلك كفرهم في قولهم بالأقانيم الثلاثة. Da suka riƙa cewa, wato suka ƙudurci aƙidar Trinity, shine al-aqanim al-thalatha, wato aƙida ta Trinity. Ma da ce wahiya uqnumul ab wa uqnumul ibn wa uqnumul malak al-munbathiqa min al-ab ila al-ibn. Wato shine abin da zaka ji kafirai kiristoci na cewa Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhi mai tsarki. Zaka ji ai suna faɗin haka. To wannan shi da abin da Allah yake nufi cewa wanda duk ya faɗa haka to kafiri ne. Allah ce ta'ala Allahu an qawlihim uluwan kabira. Allah ya ɗaukaka daga shirkar da suke faɗi suke nasabtawa Allah, ɗaukaka wacce take mai girma. Qala Ibn Jarir wa ghayruhu والطوائف الثلاثة من الملكية واليعقوبية والنسطورية تقول بهذه الأقانيم. Duka waɗannan ɓangarori da ƙungiyoyi na kiristoci suna faɗin haka, wannan ita ce aƙidarsu. Wa hum mukhtalifuna fiha ikhtilafan mutabayina. Yace sai dai tare da haka a cikinsu yasu yasu akwai saɓani mai girma, amma dai duka aƙidar ta haɗe su. Fa kullu firqatin minhum tukaffiru al-ukhra. Malai ce kowace tana kafirta ɗayan, wato yukaffiru hadha dhaka fi ma yaquluhu wa yadhkuru dha anhu alladhi indahu dhikr. Kowanne na kafirta juna. Malai ce wal haqqu anna thalath kafiratun, dukkan ƙungiyoyin ne suke kafirai. Al-Imam Suddi da shi da wannan sai ya ce waɗannan ayoyi ko wannan aya nazalat fi ja'lihim al-masiha wa umma ila haini ma'a Allah. Ayoyin sun sauka ne a sa'ad da kiristoci suka sanya Isa da mahaifiyarsa a matsayin Alloli biyu, wato wanda ba Allah ba, wato alloli biyu tare da Allah. Faja'alu Allah thalitha thalathatin bi hadha al-i'tibar. Dan haka Allah shine cikon na uku. Ita ce aqida ta at-tathlith, aqida ta Trinity, aqidar Kiristoci. Wa hiya ka qawlihi ta'ala fi akhir as-sura: إذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك. ابن كثير يتي وهذا القول هو الأظهر والله أعلم. Allah sai mayar musu da raddi da martani, ya rusa aƙidarsu, ya ce wa ma min ilahin illa ilahun wahid, ay laysa muta'addidan, abin bauta guda ne, ba biyu ba, ba uku ba, yadda ku Nasara Kiristoci kuke cewa, ba kuma haka kamar yadda ku masu aƙidar komi Allah ko kowa Allah kuke cewa. Allah guda ne, Allah ɗaya ne. Bal huwa wahdahu la sharika la, Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Ilahu jami'il ka'inati wa sa'iril mawjudat, shine ubangijin kowa da komi, duk wata halitta Allah shine ubangijinta. To sai Allah ya ja kunnansu ya ce wa illam yantahu, in ba su hannu ba, amma ya ƙulun, game da abin da suke kira na ƙarya suke dangantawa Allah na shirka, la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim. Malai ce ai fil akhirah, azaba mai raɗaɗi za ta same su a lahira. To sai Allah ya kwaɗaitar da su kamar yadda muka ambata, afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna. Wato komin girman laifi, in ka tuba Allah zai karɓi tubanka, zai karɓe ka, zai yafe maka, zai maka afuwa, zai suturta zunubanka. Don haka shirka ce kai, kabira ce daga cikin kaba'ir zunubi kai, to Allah yana jiran ka ka zo ka tuba ya karɓi tubanka. Hadithin Muslim, hadithin sahabi Abu Musa: inna Allah yabsutu yadahu bil layli liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bil layli liyatuba musii bin nahari liyatuba musii'ul layl hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Kana laifin, Allah yana jiran ka gama ka tuba ya yafe maka. Allah mai rahma ne, Allah mai gafara ne, Allah mai rahma ne. Wato wannan yana nuna maka duk kafircin kafirai, to a bayyana kafircin, amma sai a yi musu wa'azi, a gargaɗe su su bar kafirci da shirka, a kwaɗaitar da su, a zaburar da su ya zuwa ga imani da Allah da kaɗaita Allah. To wannan kaga kwaɗaitarwa ne, wannan yana nuna maka rahmar Allah. Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Sai mu kwana a nan, kuma sai mu karasa tattaunawa dangane da abin da ya shafi wato wa ummuhu siddiqa. Za ku ji cewa ita Maryamu mahaifiya ga Annabi Isa daraja ce ta siddiqiyya Allah maɗaukakin sarki ya bata. Wato ita ba annabi ba ce, kuma Allah bai taɓa aiko annabi mace ba, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a wurare da yawa: illa rijalan nuhi ilaihim. Ba mu aiko wato wani manzo gabaninka ba in ba mazaje ba da ake musu wahayi. To amma an samu wasu malamai sun tafi akan cewa ai tun da an yi wa mahaifiyar Annabi Musa wahayi, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi, to daga cikin sharaɗin annabci shine ai ma wahayi, to ai an mata wahayi. To haka nan mahaifiyar Annabi Isa Maryamu, ita ma mala'iku sun mata magana, sun yi mata albishir. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. Wasu malamai sai suka ce wannan dalili ne akan annabi ce. Amma malamai mafi yawanci har ma an hikaici ijma'i cewa lallai Maryamu siddiqa ce, ba annabi ba ce, siddiqa ce, ba annabi ba ce. Wannan maganar ita ce daidai insha Allah, ko da an samu wasu daga cikin malaman tafsiri sun tafi a kai.
Allah ya gafarta musu, amma dai ba daidai ba ce. Allah ya musu rahama, Allah ya mana afu. To nan za mu tashi gobe in Allah ya kai mu. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.